Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Amfanin Fitila wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Ci gaba da bala'i Jalila ta yi tana watsa hannuwa alamun ta kai makwara, kuma daga zuciya zancen yake fitowa. Papa ya kai kallonsa ga Basma da ke tsaye ta sha jinin jikinta saboda bala'in tsoron Jalila da ya kama ta a lokaci ɗaya. Ita ma idanuwanta a kansa ta yi narai-narai tare da shagwabe fuska tamkar ta yi kuka. Sanan ta yi sama da gudu tana goge kwallar da ta taru a cikin kwarmin idanuwan nata. Saboda ita a rayuwa ta tsari ta ji ana zancen za ta yi aure. Saboda a nata tsarin kwata-kwata babu aure a ciki. Balantana ta yi tunanin za ta yi shi ko kuma ta so wani da sunan aure. Saboda har lokacin da take cikin shekara ta 21 a duniya bai taɓa son kowa ba a rayuwarta. Sai wani bature a Malaysia da ya yi haukar santa, Papa ya yi masa wulakanci. Saboda shi a haukarsa aurenta yake so ya yi da gasken gaske akan masifar san da yake yi mata, duk da ya san akwai saɓanin addini a tsakaninsu. Saboda shi Kirista ne kuma mai kyakkyawar riko da addininsa. Haka ma wasu daga cikin manyan 'yan siyasa sun nuna wa Papa son aurenta haikan, wasu kuma 'ya'yansu ne suke yi wa kamunta. Amma tsarin halittar ta kowa yake kwaɗayi, duk da suna da cikakken sanin 'yar soce babu kyara balantana hantara. Amma duk ta nuna masa ba ta ra'ayin abin, ya rufe idanuwansa ya ƙi amincewa da buƙatocinsu saboda baya so ya takura mata ta auri wanda ba shi take so ba. Hakan ya sa mutane suka fara zargin baya son aurar da ita ne kawai, shi yasa yake musu zamiya akan zancen. Dole aka bar shi da shalelan ‘yarsa da yake jin ta tamkar tsoka ɗaya a miya. Dalilin da yasa shi ma ya ture zancen auren nata kenan, saboda ya bar ta har zuwa lokacin da za ta nuna wani da kanta, ta ce shi take so a aura mata. Ko shi idan ya gamsu nagartarta zai riƙa masa ita ta yi rayuwa kamar yadda take yi a hannunsa babu takurawa. A falo kuma Papa cikin sanyin jiki ya janyo Jalila ta fusge hannunta tana ƙara riƙe ƙugu tare da yi masa kallon ido cikin ido. A ƙoƙarinta na son cusa masa sinadarin asirin da ta murza wa idanuwanta, wanda take da tabbacin zai yi aiki a kansa har ma da marar kunyar ‘yar tasa duka. Cikin sa'a nan take kansa ya sara, ya ja ƙafafuwansa ya kai ɗaya daga cikin kujerun falon ya zauna dafa da kan nasa. Yana ta jujjuya masa, idanunsa a rufe ya fara magana da cewa, zan aurar da ita, amma har yanzu bata ga wanda take so ba. Jalila ta zauna a hannun kujerar da yake kai tare da sarƙafo hannuwanta ta wuyansa. Ta rungumo shi jikinta cike da jin daɗin maganarsa tana cewa za ta samu ne tunda har yanzu akwai masu santa, ita ce kawai ba ta ra'ayin auren. Amma daga ina kuka fito yanzu kai da ita? Papa yayi ƙoƙarin buɗe idanuwansa da ƙyar saboda jiran da ke kwasarsa ya ce, asibiti muka fito ganin wani ɗan ƙauyen da haukar ƙauyencinsa ya janyo Betty ta kaɗe shi akan titi. Allah ya tsare bai mutu ba, amma yana jin jiki sosai. Jalila ta yi murmushin mugunta sannan ta ce, za ka kai ni gobe ni ma na dubo shi? Papa ya miƙe cikin sanyin jiki da na gwiwa ya ce, me zai hana? Allah ya kai mu goben da rai da lafiya sai mu je ai. Ya yi gaba yana taka step ɗin a hankali. Binsa ta yi da wani shu'umin murmushi har ya haye saman, sannan ta dawo tsakiyar falon ta fashe da wata mahaukaciyar dariya. Juyi ta dinga yi cike da farin cikin samun nasara, sannan ta haɗe fuska tana cewa, kun shiga uku a hannuna, dan daga yau kun daina saka ni kuka sai dai ni na sanya ku, kuma na dawwamar da ku a cikin kunci da baƙin ciki. Tunda kuka ce da ni kuke zancen ba za ku taɓa cin riba ba, saboda na ci dubu sai ceto. Janyo wayar da ta yi tana hira tana ƙyalƙyala dariya tamkar wata zautacciya, saboda jin daɗin aikin da aka yi mata mai kama da yankan wuƙa, kuma sha yanzu magani yanzu. Haka Papa da Basma suka kwana cikin damuwa ta rashin sanin menene ita kuma ya kawo mafarinta. Saɓanin Jalila da ta kasance cikin farin ciki sai wata sabuwar soyayya take nuna masa, yana ƙoƙarin faranta mata duk da natsuwarsa ta bar jikinsa. Zuciyarta cike da fatan zuwa asibiti domin ganewa idanuwanta ɗan ƙauyen da ta ji ya faɗa, wanda ta daɗe da samun labarinsa a cikin kundin tsafinsu. Da safe da kanta ta sa aka yi breakfast, sannan ta bada umarnin a je a kai wa ɗan ƙauyen da Basma ta kaɗe. Papa babu bakin magana sai kallonta yake yi, zuciyarsa cike da mamakin ganinta cikin nishaɗin da ya kasa ɓoyuwa akan fuskarta. Da yanda take faman farin ciki tamkar an yi mata wani albishir ɗin. Basma kam yunwa ta sa ta sako ƙasa tana ƙwalawa masu aikin gidan kira. Suka iso gabanta cikin rawar jiki suka rusuna ƙasa cike da tsoro bayan fargabar da suka shiga akan kada a ce wani laifin suka yi ta kore su. Basma ta yatsa na fuska tana ƙara volume ɗin waƙar take sauraro.
Ta ce, "Ku je ku kawo min breakfast ɗina yanzu, kuma minti 2 na bayar. Idan ya wuce za ku gane ƙofofin gidajen iyayenku duka a yau ɗin nan." Suka miƙe jikinsu yana ɓari suka nufi kicin. Mintuna tsakani Jalila ta sako ƙasa, Papa a bayanta, dukkaninsu cikin shiri alamun fita za su. Basma ta miƙe cike da farin cikin ganinsa, ta isa wurinsa, ta rungume shi tsantsan a jikinta. Idanuwanta a rufe tana faɗin, "Good morning, my papa." "Morning too, my Betty. How are you feeling this morning?" Ya ƙare maganar cikin ƙauna ya dinga shafa kanta, zuciyarsa cike da jin daɗin ganinta cikin walwala. Ta ɗago kanta tana kallon sa, fuska ta ɗauke da murmushi ta ce, "Very nice, my papa, where are you going?" Kafin ya bata amsa, Jalila da ke tsaye tana cika tana batsewa ta yi saurin faɗin, "Mu je don Allah, za ta ɓata mana lokaci, tunda ni ban isa ta gaishe ni ba, kai kaɗai ta sani." Ta ƙare maganar cikin haɗe fuska tare da rungume hannuwanta a ƙirji, tana aikawa da Basma wata kafarar harara. Papa ya cire Basma daga jikinsa yana faɗin, "Oya Betty, ki je ki gaishe ta, kin ga ta yi fushi." Basma ta turo baki tare da barin wurin fuskar ta haɗe, ta nufi wata kujera ta zauna tana ƙunƙuni, alamun ba za ta iya gaida Jalila ba. Jalila ta yi gaba tana ƙunar zuciya tana faɗin, "Ni dai zo mu je, dama can ban sa a ka ba, ta riƙe gaisuwar ta bana so." Papa ya iso wurin Basma ya tsugunna a gabanta, tare da riƙo hannuwanta da nufin yi mata magana. Jalila ta katsa masa wata uwar tsawa a fusace tana cewa, "Ka taso mu je na ce ko?" Papa ya hanzarin miƙewa jikinsa yana rawa. Ta zo ta ja hannunsa suka bar wurin, yana waigen Basma yana faɗin, "Sorry Betty, I will call you back." Ta ɗaga masa kai, hawaye yana sauka akan fuskarta, suka fice daga falon. Ta shiga sharar ƙwalla cike da takaicin Jalila a ranta. Mintuna tsakanin 'yan aiki suka dawo, kowaccen su riƙe da nata plate ɗin a hannu, wanda da alamu ya nuna kalolin abin breakfast ɗin ne suka haɗo mata. A ƙoƙarin su na son su burge ta, ta gano bajintar da suka yi mata. Ta ɗaga kai tana ƙare musu kallo ɗaya bayan ɗaya, sannan ta yatsa na fuska ta ce, "Za ku ajiye ko za ku ɗora min a kai ne, ko sai na ci ubanninku duka?" Jikinsu yana kyarma suka dinga ajiye plate ɗin a saman glass table ɗin da ke gabanta. Suka dinga fita suna barin wurin. Ta bi bayansu da wata kalar harara tana faɗin, "Useless villagers." Sannan ta fara buɗe kalolin abincin tana yatsa na fuska saboda kyamar 'yan aikin nasa da take ji a cikin ranta. Sai da ta yi spoon ɗaya-ɗaya a kowane plate sannan ta kwala musu kira a haukace tamkar wata zarariya. Suka iso jikinsu yana tsuma, suka durƙusa gabanta kamar su kifa. Cikin tashin hankalin da ya haifar musu da matsananciyar faɗuwar gaba, ta miƙe a zafafe tana ƙare musu kallo riƙe da ƙugu ta ce, "Ko waɗanne irin banzaye ne wai, yanzu daƙiƙancin naku har ya kai ku dafa wa mutane abin da zai ci yana ta ƙarni? To ku ɗauki abincinku, ba zan ci ba, shegu jakuna kawai." Ta ƙare magana tare da ɗaukar remote ɗin da ke kusa da ita ta jefa musu, ta yi sama tana ci gaba da zuba musu ruwan masifa. Saboda jin da take yi komai baya yi mata daɗi a rai, sanadin kallo ɗayan da ta yi wa Jalila kafin su fita, wanda suka haɗa ido cikin ido da kwallin tsafin da ta shafa, wanda kai tsaye ya shiga idanuwanta ya fara caza mata kai da kwanya. Kwanciya ta yi saman ƙaton gadonta tana juye-juye, zuciyarta cike da ƙuncin da bata san dalilin hakan ba. Babu shiri ta fashe da kuka saboda rasa me ke mata daɗi a zuciya. Sannan ta dafe kai ta shiga faɗin, "My papa, don Allah ka dawo." Kwance take a kan gadonta tana kuka saboda rashin sanin madafa da abin yi. Sai ga wani kiɗa mai daɗi ya fara tashi a cikin wayarta sanadin kiran da ya shigo wayar. Kamar kada ta kula mai kiran, amma zuciyarta ta bata wataƙila Papa ne ya kira ya bata haƙuri. Cikin sauri ta ja jiki daga kan gadon ta ɗauko wayar da ke yashe a ƙarshen gado. Ba tare ta tsaya tantance waye mai kiran ba, ta ɗaga cikin shagwaɓa tana cewa, "My papa, ka zo, ina jin wani abu a cikin kaina." Ta ƙare maganar tare da fashewa da wani sabon kuka. Shiru aka yi mata na ɗan lokaci kamar ba za a yi magana ba. Can sai ta ji wata murya mai taushi tana cewa, "Me ke damunki?" Ta yi saurin ciro wayar daga kunnenta tana kallon fuskar wayar cike da mamakin muryar da ta ji, musamman ganin sabuwar lamba ya sa a fusace ta yi saurin faɗin, "Wrong number ne." Kawai ta kashe wayar cike da jin haushin maganar da ta yi ba tare da sanin wane ne mamallakin kiran ba. Ta ajiye wayar a gefenta ta duƙunƙune a kan gado tana rera wani sabon kuka saboda abin da take ji ya wuce misali. Sai ga wani kiran ya sake shigowa wayar tana ta ringing amma ta yi banza kamar bata wurin. Ganin za a takura mata a ƙara sanya ta a damuwa, ta saka wayar a silent. Sannan ta miƙe ta faɗa ban ɗaki. Mintuna a tsakani ta fito tana goge jikinta da towel saboda wankan da ta yi, zuciyarta cike da jin haushin abubuwa da yawa. Tsaf ta shirya kamar babu damuwar komai a ranta cikin shigar da ta zame mata jiki, t-shirt da wani ɗamammen wando wanda tsawonsa bai ƙarasa kai mata har ƙasa ba, sannan ta ɗora wata baƙar top, ta saka hula baƙa. Nan take zagayayyar fuskarta ta fito fayau kamar wata balarabiya. Ta ɗauki wayarta ta tura aljihu, ta saka takalman ta baƙaƙe, ta ja key ɗin motar ta fito.
Cike da burin barin gidan ko za ta rage abin da take ji. Hannuwanta biyu a aljihu ta fara taka step ɗin a hankali tamkar wata mara lafiya, saboda tana jin kanta kamar ya tsage akan lugudan da ake yi mata mai kama da bugun guduma. Kai tsaye ta fito harabar gidan, ki ta yi wa motar ta fice gidan a guje tamkar wacce za ta tashi sama. Mai gadi ya bi ta da a sauka lafiya tare da addu'ar Allah ya shirya, don turanar ta kore shi bata sake bi ta kansa ba, duk da barazanar da ta yi masa akan ya bar gidan nan ko kuma ta sa a fitar da shi. Gudu take shararawa tamkar ita kaɗai ce a saman titin, duk inda ta wuce sai ta bar abin magana, domin wasu kai tsaye suke tsine mata tare da yi mata muguwar fata kala-kala. Da haka ta isa wani ƙayataccen filin shaƙatawa, mahaɗar samari da 'yan mata tare da iyaye da 'ya'yansu, domin zuwa shan iska ko wata hutawa idan suka buƙaci hakan. A yi ta hotuna bayan kalolin ciye-ciyen da ake yi domin burgewa da nuna gwaninta. Saboda ƙawatuwar wurin da furanni masu ƙamshi da itatuwa masu sanyin da ke ratsa jiki da zuciya baki ɗaya. Wuri ta samu ta yi fakin sannan ta fito, hannuwanta duka a cikin aljihunta, sai ware idanuwa take yi tana ƙare wurin kallo da mutanen da ke wurin tunga-tunga, wanda a zahiri ne kawai take kallon sa da idanuwanta, amma zuciyarta kwata-kwata ba ta wurin saboda tunanin wani mai izgilanci ne ya kira ta cikin gayya, saboda muryarsa ta shiga jikinta sosai ta yanda duk lokacin da ta tuna sai ta ji tsigar jikinta ta tashi. Wata kujera ta samu a ƙarƙashin wasu itatuwa ta zauna. Sannan ta dafe kanta, zuciyarta a cunkushe, tana fitar da iska mai zafi a cikin bakinta. Cikin sauri ta ciro wayarta daga aljihu da nufin kiran Papa, sai ga wani saƙo a kan screen ɗin wayarta. Ta nutsu sosai tana kallon saƙon tare da nazarin abin da ya ƙunsa. Tsabar takaici ya sa ta yi gajeruwar dariya saboda abin da ta gani, wanda take kallon sa a matsayin shirme da rashin aikin yi. Ta shiga maimaita saƙon a cikin zuciyarta kamar yadda ta gani. "Every day I love you more than yesterday. Hope you are feeling fine, my shadow. Your fiancé Saddam." Ta ƙare da wani uban tsaki mai cike da takaici sannan ta miƙe. Ta fara zagaye wurin zuciyarta cike da damuwar da bata san dalilinta ba. Abin haushin kuma bata rayuwa da kowa sai Papa. Ko ƙawaye ba ta da ko ɗaya, kuma ba ta zuwa gidan kowa ko a cikin dangin mahaifiyarta. Shi yasa take jin idan ba ta tare da Papa tamkar ita kaɗai ce a cikin garin ko kuma duniyar baki ɗaya. Babu kowa mai numfashi. Haka ta ci gaba da zagaye-zagayenta a cikin filin tana kallon kowa ɗaya-ɗaya har ta ci karo da wani saurayi wanda tun shigowar ta wurin idanuwansa a kanta suke. Dan ba ƙaramin burge shi ta yi ba. Uwa uba yanayinta da yadda take kaɗaita kanta babu abokin hira. Hakan ya yi matuƙar burge shi. Duk da a ransa ya yi tunanin wani take jira ko kuma take nema, shi ne dalilin da ya hana shi zuwa wurinta tun a karon farko. Ita kam sai ta gama zagaye-zagayen da take yi, sannan kai tsaye ta nufi motarta da nufin tafiya. Matashin saurayin ya biyo ta da sassarfa. Sai dai kafin ya isa wurinta tuni ta yi wa motar taki ta fice wurin a guje kamar yadda ta zo. Dole ya bi bayan motar da kallon ƙwaralla, zuciyarsa cike da tunanin ta ina zai sake haɗuwa da ita, saboda bai waye ta ba, ko bai yi tunanin tambayar wace ce ba. Ko da Allah zai sa yi kataran samun inda take. Shi ma haka ya bar wurin ransa babu daɗi, saboda tun a farkon ganinta ya ji komai nata sanye masa. Papa kam kamar raƙumi da akala yake bin bayan Jalila. Tsabar nuna isa a motar ta suka fita, kuma ita ke driving yana gaba tare da yin tagumi. Zuciyarsa cike da tunanin halin da ya bar basmansa. Cikin sa'a lokacin da suka isa asibitin suka tarar da Bilo ido biyu. Har ana sake makala masa wani ruwan wanda ya zama abincinsa tsawon kwanakin da aka kawo shi, saboda bai san ina yake ba da abin da ke faruwa. Har zuwa lokacin da allurar baccin ta sake shi. Idanuwansa kyama kansu yana ta nazarin inda ya san su amma ya kasa tunawa. Jalila tana murmushin mugunta ta yi masa ya jiki, Papa ma ya yi masa sannu, sannan ya kalli likitan da ya gama makala masa ruwan ya ce da shi, "Ya yanayin jikin nasa?" Likitan ya yi murmushi mai sauti sannan ya ce, "Alhamdulillah, sauƙi ya fara samuwa." Papa ya yi shiru ɗan lokaci sannan ya ce, "Allah ya bashi lafiya." Likitan ya ce, "Amin." Jamila tana ɗan murmushi ta ce, "Ni kamar ma na san mai jinyar nan fa." Papa da likitan suka yi saurin kai kallon su gare ta cike da tunanin inda ta san shi. Idanuwan Papa a kanta ya yi saurin faɗin, "A ina kika san shi, Jalila?" "No, ba wai na tabbatar da shi ɗin ba ne, amma kamar na san shi gaskiya, ko kai ba sunanka Bello ba, ɗan ƙauyen Samadarawa?" Cike da matsanancin mamaki Bilo ya dinga kallonta zuciyarsa tana bugawa saboda iya saninsa ko mai kama da ita bai taɓa gani ba tunda iya ta kawo shi duniya, amma ita har sunan garinsu ma ta sani bayan sunansa da ta ambata kai tsaye, tamkar wacce suka wayi juna kafin lokacin. Jalila tana yar dariya ta ƙura masa ido tsawon mintuna sannan ta ce, "Ina jin haka ne sunan ko na kuskure, ba kai ne Bellan ba?" Bilo ya yi saurin ɗaga kai alamun tabbatarwa.
Saboda bakinsa da yake jin yayi masa nauyi, ba zai iya furta komai ba a lokacin. Papa ya kalli Jalila ya ce, "Yanzu dai a taƙaice kina nufin kin san garin su kenan?" Jalila ta ɗaga masa kai tana murmushin da ita kaɗai ta san ma'anarsa. Papa ya shirin ɗan lokaci sannan ya ce, "To yanzu ya za mu yi iyayensa su san halin da yake ciki? Ko kana da lambar wani ne a garin ku mu kira shi a sanar da shi abin da ya faru?" Bilo ya dafe kansa yana tunani sannan ya ce, "Babu, saboda likitan ya yi saurin tarin numfashinsa da faɗin, "Ko ta mahaifiyarka haka, ko baka riƙe a kanka ba?" Bilo ya girgiza kai sannan ya sauke wata ajiyar zuciya ya ƙarfin halin faɗin, "Ba ta da waya. Hasali ma ni ban taɓa riƙe waya a hannuna ba sai da na zo garin nan. Dan garin namu ma masu wayoyin ba za su wuce a ƙirga su da hannu ba saboda sabis bai je wurin mu ba. Shi yasa har yanzu ba a damu da riƙe ta ba a can." Jalila wani sanyin daɗi ne ya ziyarci zuciyarta saboda tsabar farin cikin da ya lulluɓe ta wanda ya kasa ɓoyuwa, har sai da ta yi murmushi a fakaice sannan ta ce, "Me zai hana a tayar da wani ya je can garin nasu ya sanar da su?" Papa ya saurin faɗin, "Gaskiya abin da ya kamata kenan. To amma dole sai da wanda ya san garin." Jalila ta yi saurin taron numfashinsa ta ce, "Ni zan je idan ka amince min, tunda na san garin sosai tun kafin yanzu." Papa ya ɓata fuska sannan ya ce, "No, ba zai yiwu ba. Wani dai za mu samu ki yi masa kwatance shi ya je. To ka bari kawai ni zan saka wani da na san ya san wuraren nasu. Tunda hanyarsa ce sai ya sanar da su komai saboda su san halin da yake ciki tun wuri su zo su tafi da shi idan ya ji sauƙi." Da haka aka ajiye zancen saboda gamsuwa da maganar ta 100%. Amma Bilo ya cika da mamakin inda ta san shi farin sani har haka. Saboda ko wata bai yi da zuwa garin neman kuɗi ba, kuma shi hasali ma bai san kowa a garin ba, sai dai ya fito nema kawai saboda ya tafka ta'asar da zaman ƙauyen nasu ya gagare shi, sanadin wani abokinsa da faɗa ya haɗa su ya farke masa ciki da wuƙa. Jalila ta yi masa kyautar kuɗi suka baro asibitin tare tattauna yadda za a tafi a sanarwa da iyayen Bilo halin da yake ciki. Aka aje zance akan da safe ɗan saƙon zai kama hanya saboda ƙoƙarin ta samu burin ta ya cika akan lokaci ba tare ta sha wahala ba. Tun da sassafe ta tare da ɗan aike ya tafi tare da jagorancin kundin tsafin Jalila da kuma saƙon abubuwan da ta bayar domin idan an je garin abin ne mata a cikin gidan su Bilo. Cike da sa'a ɗan aike ya aiwatar da dukkan abin da ta umarce shi, wanda shine asalin abin da ya kai shi garin. Bayan ya yi wa mahaifiyar Bilo bayanin halin da yake ciki, wacce ita kaɗai ta rage masa a duniya, sai ƙaramar ƙanwarsa Badriya. Ƙafarsa ƙafar su ɗan saƙo ya dawo garin domin su gane wa idanunsa halin da yake ciki, saboda hankalinsa da suka tayar kai tsaye ya yi tsinke da su gidan su Papa, ya yi tafiyarsa. Bayan Jalila ta biya shi kuɗin la'adarsa da suka yi jinga, iya mahaifiyar Bilo da ƙanwarsa Badriya baki suka saki suna kallon daular arzikin da ke narke a babban falon gidan wanda suke yi masa kallon ɗakin sarauniyar Ingila a cikin idanuwansu. Jalila ta fito tana karairaya ta hakimce a kan kujera tare ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana shan ƙamshi. Ƙasa suka faɗi suka gaishe ta tamkar su yi mata sujjada saboda tsabar girmamawa da girman da ta yi a cikin idanuwansu a dalilin daular arzikin da suka gani shimfiɗe a cikin gidan tamkar ba za a mutu ba. Tana wata firirita ta bayar da umarni aka kawo musu abinci suka ci kafin a kai su asibiti su ga halin da yake ciki. Cikin ƙanƙanin lokaci 'yan aiki suka cika gabansu da kalolin abinci, sai haɗiyar yawunsu da ya tsinke suke yi saboda ƙamshin da ya cika musu ciki tun kafin su kai bakinsu. Suna ganin ta haye sama ta bar su su kaɗai, babu ɓata lokaci suka shiga auna abincin nan hannu baka hannu ƙwarya, cike da zalama tamkar za a ƙwace musu. Haka suka yi ta cin abincin nan loma bayan loma, suna santi tare da sosa kai tamkar waɗanda aka sanya gasa bayan an ƙayyade ɗan lokaci. Takun saukowar Basma daga sama bai hana su daina haɗamar da suke yi ba, saboda kwata-kwata ba su ji motsinta ba, ballantana su lura da ita, saboda kokawar da ta kace miya tsakaninsu akan wata ƙatuwar cinyar kaza wacce iya ke tsaka da ci, Barira ta fusge ta kai bakinta. Iya ma ta fara ƙoƙarin ƙwace a barta domin ba za ta iya bar mata ba. Basma kam idanuwanta a kansu tana yatsa na fuska har ta ƙaraso cikin falon tana aika musu wani mugun kallo mai cike da zallar ƙyama. Sannan ta zauna nesa da su tana harɗe ƙafafuwanta, kuma har lokacin idanuwanta a kansu cike da mamakin abin da ya kawo su gidan nan. Haushin banzancin da suke yi ne yasa ta buga musu wani uban tsaki mai sauti, sannan ta miƙe fuskarta a cure ta kunna TV, ta ɗauko remote ta dawo ta zauna tana neman tashar da za ta kalla ko za ta rage jin haushin da ganin su ya haifar mata. Tsuru-tsuru suka yi suna kallon juna, sannan suka dawo kallonta da ido tamkar sun ga sabuwar halitta, saboda alamunsu ya nuna kunyatar da suka yi tamkar waɗanda aka kama da laifin sata. Bakinsu da gaje da gaje da maiƙon miya.
Iya ta yi ƙarfin halin miƙewa tana lashe hannu ta iso gaban Basma, ta durƙusa kamar mai neman gafara. Sannan ta fara gaishe ta kanta a duƙe kamar ta kifa, amma ko kallo bata ishe ta ba. Cikin rawar jiki Iya ta kalli Badriya da ke zaune rashe-rashe tana lasar kular miya, ta watsa mata harara tana cewa, "Badriya, ki taso ki gayar da Hajiya." Badriya ta miƙe da kular a hannunta tana ci gaba da lasar sauran miyar da ke cikin kula. Ta iso gaban Basma ta durƙushe, sannan ita ma ta yi kamar yadda Iya ta yi tana faɗin, "Sannu Hajiya." Basma ta jefa musu wani kallon ƙasƙanci, sannan ta miƙe daga kan kujerar take kai ta koma kan wata tana yatsa na fuska tare da toshe hanci tana ci gaba da latsa remote, ƙirjinta yana bugawa saboda ganin su yasa gaba ɗaya tsigar jikinta miƙewa. Ba tare ta ce da su komai ba ta dinga aika musu harara a dalilin bala'in warin da take ji yana tashi a jikinsu da kuma bakunansu baki ɗaya. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne.